Ni fa gaskiya ba zan je Abuja Law School.
Me yasa ba za ki je Abuja Law School ba?
Umman dinga zuwa daga tsalle, kin ga bil kenan.
Wato gara miki dai kina zuwa kina dawowa akan ki je Abuja? A ba ke kuwa. Wato ba za ki je ba ke.
To idan haka ne sai dai ki tafi makarantar kwana. Ko ba ga mama?
Shi ne magana.
Kai yaya. Da sai za ka ne?
Za ki raka ni?
In zo mu tafi tare?
To, in kina so ki raka ni? Sai ki ce ki sako malam malam da ya cikinta da hula. Sai ki raka, ina zance ki ma kina zance. Ko haka?
Shi ke nan kuwa ta zama abokin ango.
Zira da
Da lafiya. Na ce ita ce abokin kenan. Ta sa babbar riga ko?
Wallahi na zo ne dama in duba saboda jiya ban ganki a makaranta ba. Sai na ji hankali na ya tashi, ban san ko akwai abin da ya faru.
Ka san Allah, wallahi kawai gajiya ne.
Gajiya? Kin san fa muna da exam a gaba, ya kamata ki dage. In kika ce kina gajiya za a yi ki ci jarabawa. Kuma wallahi jiya da ban ganki ba makarantar sai na ji ta min zafi.
Allah ko?
Wallahi. Kuma ni na ga yaron nan Sani yana miki close marking, anya ba wani abu tsakanin ku da shi kuwa?
Wallahi ba wani abu tsakanina da shi, kwantar da hankali.
Dan wallahi ranar nan na so in maki shi. Ba wani abu. Ɗan zuciya ta ta yi sanyi, amma da jiya ko bacci ban iya ba.
Da Allah ya haƙuri, zan kai bacci.
Allah. Allah. To ma akwai, na san ai ba zai fi ɗina ba.
Kai, ko kunya ba ka ji Duk fa bakin karkarar nan babu wani sa'an ka wanda ba a aure ba. Kowanne ya aure. Ka rinka zama haka kamar wani shekaru.
Kai kan maganan ma abokanai kake. Kannan bayansa da ke karkarar nan duk yawancin su sun yi aure. Ga Usman nan kanin bayan shi ne. Yau wata 3 da aka yi mishi haihuwa. Kai ko kunya baka ji?
Gaskiya ne. Da Allah baka ji kunya ba.
Amma insha Allah akwai abin da nake so nake kammala, idan na kammala sai in yi aure.
To, Allah nuna mana wannan lokaci.
Suhaibu, a gaskiya bana son Allah ya karɓi raina ba tare na ga 'yan jikokina ba. Kai kaɗai fa na mallaka, kai ne fa jini na.
To ai wannan ai ba shi ba.
Ai kin gana ke ta.
Amma ina ganin ba sai an bi ta san ransa ba, ko ce a samu shi ma a kara masa mana, ai zai fi ko.
Ka ba da shawara ne.
Kaji, kaji, kaji. Idan kai auren ka je birni ka gansu zirarru.
Ƙarya kake, mu ma nan karkara billahi lazi muna da 'yan mata zabga zabga.
Mu su da suke cin gabza a nan.
Me gaba?
To mu ma dai shi muka ci kenan.
Kai.
Babu komai a birni sai kare kare da zaman ƙwarya. Magi ya kori daddawa. Sai wawa sai mahaukaci ke rena mafari dai. Duk dai asalin tushiya, ai asalin dawa tushiya.
Ko akwai matsalar da ta dame ni wallahi, na yi na yi in kamo bakin zare, amma abin ya ci tura.
Wace irin matsala ce wannan?
Gaskiya ni kaɗai ta shafa wannan matsalar.
Ke ta shafa? To sai ki bata a cikin cikin ki, in kin ga dama ta ƙara miki ƙiba.
Allah uwar baƙan magana.
Baƙar magana ko gaskiya?
Firdausi, kamar yadda nake gaya miki, zan kawo ƙanina ki gan shi, ba wani ba ne gaskiya.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gaji.
Na gajiya. Ya gida? Ya aka yi?
Wato ka san wani abu kuwa? Irin soyayyar da muke da Firdausi, ina mutanen nan na Indiya wai Laila Majnun. To ni ina ganin ko su ba su kamo mu a soyayya ba.
A masa.
Gaskiya ne.
Allah sarki, ai na ga alama wallahi kin burge ni sosai.
Ba mun soyayya ce.
Sai kin ga.
Kai ka ga yadda ake soyayya kenan, ba kai ba ka je ka nace wata yarinya kai ba son ta ba.
Ai ka
Wannan yarinyar kuma ni ban ba ma fin ka kyau ta yi ba wannan yarinyar a taƙaice dai.
Amma ni ma ai ba wai ba ta so na ko ba gane. Ka san idan Ubangiji ya jarabce ka da abu, babu yanda ka iya. Amma ni na ci alwashi insha Allah sai na karkato akalarta ta zo ta so ni. Eh, ko ba haka ba?
Tun da kace Allah Allah ya wuce komai.
Komai dan a hankali ne ai.
Ba ta da kyau wallahi. Kin dawo?
Kin dawo?
Me kika ɗauko mana ne? Na ɗauka wani abu za ki ɗauko mana.
Ka san Allah? Wallahi wani abu ne dama na kawo maka daga makaranta, amma yanzu na ga Hajiya tana gurin. Amma gobe zan kawo maka.
To kin gane ba komai, goben kika zo school ɗin sai in muka haɗu sai ki bani tunda yanzu.
Okay. Okay.
Ni dai mu maza mu koma saboda ka san Alhaji sai ce ina muka je mun daɗe yanzu ko? Kin san Alhaji baya barin mu da kai. Sai ki za mu dawo.
Za mu koma.
Yanzu haka ma Alhaji ne yake waya. Ba a waya.
Haka shi ne.
Bari mu
Hello.
Na yi iyakacin ƙoƙari na su fahimci abin da nake nufi, sam sun ce ba su yarda ba.
Kai yanzu wannan maganar ce kawai take tayar ma da hankali.
To kin san bakin iyaye, dole ne idan suka faɗa ka ɗan guji magana.
In dai akan wannan maganar ne, kar ka samu damuwa, insha Allah zan sama ma matar da zaka aura.
Hake sa zuciya ta yi sanyi.
Firdausi, to abin da ya sa kike gani yanzu. A gida ne gaskiya iyayena suka fara mun magana aure. To kin san kuma ni ba wacce nake so sai. To dama ni tun da nake so in gaya miki, to amma ina tsoro. Ko ke akwai wanda kike so ba ni ba.
Allah sarki, dama tuntuni ina so in gaya maka. Wato kunya nake ji. Tunda har Allah ya sa ka furta da bakin ba
Yanzu kina so na kenan?
Ina son ka sosai ma wallahi.
Alhamdulillah. To ba wani abu, insha Allah zan turo su.
Allah ya za.
Ki gaida Sadiya in kin shiga. Yawwa. Sai an jima.
La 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 la. Ai yaraye ku sha gwanda tsotsa ku rausaya mata, mata gurin maza gata, to gashi mun shigo laima.
Ya ai yare ku sha gwanda, tsotsa ku rausaya mata, mata gurin maza gata, to gashi mun shigo laima. Ai yare ku sha gwanda, tsotsa ku rausaya mata,
Na kwaikwayo wasa na soyayya an kayo.
Zan ƙara waiwayo na kalli fuskar ka Juliyo.
Na kama sanki ne kamkam, ƙauna da sanki na kama.
Ai yare ku sha gwanda, tsotsa ku rausaya mata, mata gurin maza gata, to gashi mun shigo lema.
A a a na baki duk jiki, zan soke ban suna haziki.
Ya Allah mamallaki ya bani kai dole ai biki.
Kin wanke duk jiki, kin wanke raina ba ko baki.
Na baka kai riƙe gwarzo, na da muke son kana. Ai yare ku sha gwanda, tsotsa ku rausaya mata, mata gurin maza gata, to gashi mun shigo lema. Zan so ka rausaya, don haka ni ma zan rausaya.
Kwance da baibaya kin ɗauki suna kira taya.
Sokar ka tsaitsaya, kiran da kai mini na tsaya.
Lallai gari nan gagata, zan so ki ƙara yo himma.
Ai yare ku sha gwanda, tsotsa ku rausaya mata, mata gurin maza gata, to gashi mun shigo lema. Ai yare ku sha gwanda, tsotsa ku rausaya mata, mata gurin maza gata, to gashi mun shigo lema.
To gashi mun shigo laima.
To gashi mun shigo lema. Mata gurin maza gata, to gashi mun shigo lema.
Na gaji da ganin ka haka ba aure. Ka je ka nemi ko 'yar gidan waye. Ka zo ka gaya min zan ɗaura maka aure da ita.
Abba, ni fa har yanzu ban samu wacce ta mun ba gaskiya.
Kin ji ɗan gidan naci ko?
Kai yaro dai yaro ne. Za ka ce min duk garin nan, duk 'yan matan da ke garin nan ba wace taimaka? Ka dai duba hankali, haba. Ko ba haka ba mai gida?
To shikenan, tunda ya ce ba wanda ta mar. Awwal.
Na'am Abba.
Gobe da safe ka je gidan Alhaji Sule. Ku je ku daidaita da Hasiya 'yar gidansa.
Abba, ita fa wannan yaron ba magana muke da ita ba.
Hmm?
Kai? Ba abban ka ke magana da kai ba? Ban kusan rashin kunya. Ka kiyaye ni.
To bara ka je. Ka je ku daidaita da ita. Babu sauyi akan abin da na zartar. Obey my order. That's like a good boy. Je ka.
Da ki kai shi ko yaran nan wallahi.
Ka san wani abu?
Wallahi wata 'yan matsala ce take damuna.
Eh, akwai wata ƴar aminu.
So ni dai mahaifina ya umarci ni da in je in neme ta. To amma ina tsoro kar in je ki ƙi amincewa. Kuma ga hakan ma zai iya kawo taɓarɓarewar dangantakar su kansu ba ba.
Dangantaka zumunci kenan ko?
Eh, ni dai shawara ta a nan abin da kuma nake tunani, ka je ka same ta, ka gaya mata. Wataƙil in ka gaya mata za ta iya amincewa da abin da ka zo mata da shi. To shikenan, kai dai abin da kake gani yafi kenan ko?
Ƙwarai. Je ka gwada. Dan ba mamaki ka gwada kuma ka iya samun abin da kake so.
To shikenan.
Ita mun za ka insha Allah.
Na gajiya.
A gida.
Lafiya lau, ina baban naka?
Ina lafiya lau wallahi.
Madalla.
Suhaib ko yana nan?
Ina jin na ciki. Wuce ka je ka duba. A gaishe shi.
Ya Allah, koyaushe na tuna yayi Suhaibu sai na kasa sukuni. Ya Allah, ka tabbatar mana da alkhairi.
Asiya, ya kamata ki haƙuri ki daina tunanin komai a cikin zuciyarki. Kin gane? Yanzu gashi mun kusan fara jaraba, kuma yanzu idan kika sa wannan tunanin a ranki, ya za ki ki jaraba ba karatu babu komai. Haba, ko da wani abu ne yake damun ki, ai ya kamata ki sanar da ni idan wanda zan iya maganin ne, in kuma wanda ba zan iya ba ne in roƙa miki Allah.
Wallahi wani abu ne ke damuna a zuciya.
Wannan abu ne wannan Asiya da ba za ki iya gaya min ba, ki gaya mini.
Ba wani abun ba ne ba abin damuwa, amma a gaba zan gaya miki, kar ki damu.
Ok, ni yanzu matsayina bai kai ki gaya min ba kenan.
Ba haka nake nufi ba. Ke dai ki sha
Shikenan, amma ni dai shawara nake baki, ki cire tunanin komai a zuciyarki, ki tsaya ki karatu. Domin ku kin ga nan da 'yan kwanaki za mu fara jaraba, kuma kin san dai wannan jaraba ta mu ita ce ta ƙarshe. Kuma idan aka faɗi kin ga ina kanta kenan.
To ni ma dai abin da nake gani kenan, saboda kaga mu nan fa ƙauye ba mu cika bari yaro sai ya riƙe haka ba. Amma saboda Allah yaro ya kai shekara 30 a ce kuma har yanzu yana ɗan zaune ba aure, kullum yana zaure.
To ni ma abin da na gani ba shawarar da ban bashi ba. A nemi wata yarinya a haɗa su. Ya dage wasu ya Asiya ta gama karatu a haɗa su auren zumunci.
Auren zumuncin ba shi ake kyama ba, yana da kyau. To amma dai haka mutum ya dinga zama su kamar tsani a jingine, ai ba daɗi.
To ni dai shawarar da nake so in baka, ko a ƙauyen nan ga 'yan mata nan, a nemo ta a haɗa su tare.
Ga su nan a ƙauye wallahi muna da su. Saboda abin da nake tunani bai kamata in ce lalle lalle kaza ba, saboda wanda za a ba wa siɗi baya cewa waye gutsari nan.
Amma dai wannan shawarar da na baka ka tsaya a kanta. Kuma in na je zan gaya mara yadda muka yi.
To ya fi kyau.
Da dai na ga ya kamata ya yi kenan. Ni zan koma.
To za ka abin nan?
Eh.
To ka dai ce ina gaishe shi, ni dai abin da nace dai kawai a san yadda za a yi.
To shi kenan ya
Ba sai wai lalle an tsananta ba.
To shi kenan. To amma fa wannan shawara da na ba ita ce.
Eh. To shikenan. Ka gaida gida. Madalla. Ka gaishe su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba kowa ne a gidan?
Ah, sallama nake tsawo. Alhaji Tasi'u.
Hajiya.
San da zuwa.
Yawa sannan. Gidan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya mutumin na cikin?
Ina za ka samu mutumin yanzu a gida? Ai ya kasa yana da abin yi, ya tafi abin da zai yi.
Hadiza, yanzu ni ne ba da abin yi?
A wannan kuma kai ta shafa ai.
To ai ko ni da nake zaune a gida ƴaƴana uku, zama nake sauran matsalolin da suke damun su.
Au, gwaron haihuwa kake mana? Wai za ka yi da an haifi ɗan murmuna da ya ɗaya? To tsaya in gaya maka, in haka kake ji, ka je ka ɗauko matarka ka bashi, sai ta haifa masa 'ya'yan da yawa. Kuma in shaida maka cewa da wannan gayyar yuyuyin ga ɗa ɗaya kwakwara.
Hajiya, ne ke gaya irin wannan magana?
Mu wannan ɗayan ta fi mana kowa.
Ba komai, ba laifinki ba ne. Zai fito ya same ni.
Har ka tsorata ko?
Wallahi na tsorata.
Albishir na zo na ma na sabuwar budurwar da na ma.
Kai. Bayan gaisuwa ba da wallahi. Eh? Ta haɗu.
Sai ka ganta dai kawai.
So ya take?
Sai dai ka ganta kawai.
Allah ta haɗu.
Sai dai sai ka ganta, ba zan iya cewa ga ta ba.
Ta.
Yaya, zo mu je shan ice cream.
Eh? Ice cream. Wow. No, no.
Ba za ka ba?
Na.
Idan Allah ya. Za ka taimaka?
Zo mu zo mu yi. To bari in
Alhaji Sula, kamar ni Hadiza dubi tsabar ido na ta gaya mun bakan magana. Duk wannan laifin ka ne, kai ka jawo mu.
Wai banda abin ka ne taso kamar baka san mace ba. Bayan Allah nan muna zaune da su mun san halayensu, ya kamata a ce mun saba. Eh? Mace ce dole sai dai kayi haƙuri domin zama da su dole sai haƙuri.
Dan mace ce, dan mata ne sai ta gaya mun bakan magana kenan. Ba ta duba yadda muke da kai.
To yanzu wai me ya amfanin karɓar magana ni da kai?
To a taƙaice dai ka ɗaure mata gindi kenan ta ci mun mutunci.
Shi kenan dai na ji. Za a san yadda za a yi.
Sahib, abin da ya sa ka ga na zo nan gurin shine ina so don Allah ka gaya min ra'ayinka a kaina. Don haka shi ya sa na zo da gurin.
Suhaib, na san tun da na san ka, ban san ka da wata ƴa mace ba. So ina so ka gaya min.
Eh, yanzu dan Allah abin da nake so miki, dan Allah, dan Allah. Ki bani kwana 2 kacal. Na sanar mata da matsala.
Amma Sahib, ai ya kamata ka gaya min yanzu. Bai kamata ka ɓoye min komai ba. Kuma ka duba inda iyayenmu da iyayenku suke tare. An riga an zama ɗaya. Don haka ina ganin ya cancanta ka gaya min yanzu.
Ki haƙuri, ki bani lokaci. Sai ki haƙuri ki ba shi kwana 2.
To shi kenan. Allah ya sa in ji alheri.
Na san kina sanar da irin zumuncin da ke tsakanin iyayenmu ko? Shi ne yasa na yi sha'awar mu zama ma'aurata ni da ke, saboda mu ƙara ƙarfafa zumunci. Ina sauraron ki.
To, na ji. Amma don Allah zan so ka ɗan bani lokaci kaɗan domin in ɗan shawarta.
Yanzu ban samu amsa ba kenan.
Ba haka ne nake nufi.
Da sanni so ke rassa a zuci sassa sassa, dubi son ka masoyi a zuciya yayi rassa, ya riga yayi nisa. Yayi nisa sahibi na taso zo ka yi min duba.
Da sanni soke rassa a zuci sassa sassa, dubi sanki masoyiya ya riga yayi rassa a zuciya yayi nisa. Yayi nisa sahiba ta taso, zo ki mini duba.
Dubi son ka masoyi ya nuna zuciya sassarke.
Ya riga yayi nisa.
Ka yi mini rauni na zauna a gaje ni na miƙe.
Sanki ne yayi nisa.
Son ka yayi mini sarke ya zarge to ka warware sarke tallafa kai duba.
Cikin mafarki sa'in barci na ta shauƙin bege.
Ya riga yayi nisa,
Kamshin kiyama mamaye numfashi na ke nake yin hange.
son ka yayi mini nisa.
A san ki ba na waige ba coge, zo ki kwance zarge, zo ki duba duba.
Tallafe ni masoyi, fidda ni daga rana, kai nake
Tallafe ni da soyayya ki yi mini rana.
Na riƙe kama na to ka yi mini rana. An ka sashi sashi ya yi feshi ya zama har tashi.
Ya riga ya yi nisa.
Jijiya har da kashi numfashi kai nake lallashi.
Sanki ne ya yi nisa.
Kai zubi na adashi ba fashi kai na baiwa farashin so ka yi mini duba.
Sanki ya yi mini rumfa ba zufa ruwan zuma bai kumfa.
Ya riga ya yi nisa,
Tubalin soja fa ba jarfa zan yi yo sassarfa.
san ka yi mini nisa.
Sau na salika fa ba safa sahiba ta so zo ki min duba.
Da sanni so ke rassa zuci sassa sassa, dubi son ka masoyiya zuciya ya yi rassa. Ya
Asiya.
Za ki wuce?
Eh, sai an ƙara kwana biyu ko? Sake dawowa.
Za ki raka ta? To.
Yawwa. Yaya? San dama na ce nama mata ko? To ga ta nan na kawo maka gida.
Eh. To kiya ke gani?
Ka san shiru ma alamar amsa ce.
Allah ko? To shi kenan. Ni kuma na Allah na gode.
Asiya ne zan tafi.
Za mu zo insha Allah ko? To sai na.
Amma Asiya, ji daɗin da wannan haɗin da kika yi ko wallahi ba ƙaramin burge ni kika yi ba. Daman kin ga wannan yayin naki yana da masifar kyau. Kin gani kawai yanzu kice na samu mijin aure.
Kar dai in ce kin samu.
Ai ko tantama karki. Ke ni ke zan ba akala komai ma ke zaki ja min ragamata. Ki taya ni riko. Ni dai ba abin da zan ce miki sai na gode madalla, sai na kira ki a waya.